نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu mun kammala karatun littafin Muktasarus Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa a cikin darasi 51. Mun so mu yi ɗarwaya game da littafin, abubuwa sun gitto daban-daban. Mafi muhimmanci su a yanzu shine musabaka alƙur'ani ta ƙasa da muka gabatar, wadda alhamdulillah mun yi sati 5 cikin shirye-shiryenta, mun kuma gabatar da ita a cikin kwanaki 8. Alhamdulillah ko mun yi nasara. Babban nasara ita ce zuwa yau da safe kowa da kowa ya koma gida lafiya, alhamdulillah. Na Akwa Ibom su ne ƙarshen wayanda suka isa yau ɗin nan da safe, sun kwana 2 da yini 1 kenan a hanya, kuma kowa ya isa lafiya lau, alhamdulillah. To mun dai ga ya kamata mu fara wannan littafin ko Manhajut Talaqqi wal Istidlal bain ahli sunnati wal mubtadi'a. Na taimako alƙawarin zamu wannan littafi idan mun gama wancan. Da yau gashi Allah tabaraka ta'ala ya gwada mana buɗa shi. Shi wannan littafi ne ke magana game da manhaji. Manhaji shine tafarki. E yau mun yi nin Laraba, wanda shine 1 ga watan Rajab 1446, 1446, kuma shine 1 ga watan January 2025. Don haka yanzu muna daren 2 ga Rajab, daren 2 ga January, sabon shekarar Bature kenan. To Allah ya gwada mana ƙarshenta kamar yadda ya gwada mana farkonta, ya sa muna cikin masu lafiya. Wannan shi nuna wata 2 cif suka rage mana zuwa azumi. To Allah ka sa muna da rabon ganin azumi cikin isassan lafiya. To mun ci ƙarfin tafiya, amma dai littafi yana ɗan da ya kamar yadda kuke gani. Na ce littafi ne da ke magana game da manhaji. Me ma'anar manhaji? Kullum muna faɗin mu Ahlus sunna ne. Menene Ahlus sunna? Rajista ne da wata ƙungiya? Shiga wani club ne? Faɗawa cikin wata jama'a ne? Menene Ahlus sunna? Ahlus sunna tafarki ne, hanya ce, ba kaman jam'iyyu ne na siyasa ba wadda ake maka rajista, a baka takarda, a yadda kai memba ne, an gaji da kai a kore ka. Eh, ƙungiyar suna ko yanzu ka tana iya koran mutum in ta ga yana iya kamata matsala, amma daga ƙungiya aka kore shi. Akwai ƙungiyar wa'azi, akwai ƙungiyar agaji, akwai ƙungiyar tallafi, akwai ƙungiyar ayyukan raya ƙasa, akwai ƙungiyar matasa, akwai ta dattijai, akwai ta 'yan siyasa. Kun gane ko? Su Ahlus sunna ana iya ƙungiyoyi, amma ba su ne Ahlus sunna ba, ba su ne tafarkin sunna ba. Tafarkin sunna hanya ce wadda zaka ce ita ce tataccen musulunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce ma kowa Ahlus sunna, saboda kowa duk tafarkin guda ne. Amma lokacin da fitina ta bayyana, aka kashe Sayyidina Usman, shaiɗan ya kunno da ƙahoninsa cikin duniyar musulunci, ya rarraba kan jama'a, aka fara fikirori daban-daban, aka fito da ƙadar, aka fito da irja, aka fito da khuruj, aka fito da tashayyu, aka fito da raft. Ƙungiyoyi suka barkata.
To nan ne kalmar sunna ta fara zuwa, ahlus sunna. Amma tun sahabbai na da rai ana furta kalmar ahlus sunna, amma ba da ana nufin wai wasu ne ahlus sunna ba, a duk musulmi ahlus sunna ne, shine asali. Kamar yadda Ibn Abbas yake cewa a wajen tafsirin suratu Ali Imran, yawma taswaddu yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli bid'a. Ibn Abbas yake faɗin haka. Kenan sunna sai ta zama kishiyar biɗa. Sadda babu biɗa kowa musulmi ne, an wuce wurin. Sadda biɗa ta zo, to duk wanda bai biɗa ahlus sunna ne. To wannan shine tafarkin. Duk wanda bai da kowace biɗa yana kan musulunci tsantsa, shine ahlus sunna. To daga cikin manyan manyan abubuwan da ke bambanci ahlus sunna shine sanin ya muke addini, ta ina muke addini, menene tushen da muke karɓar musulunci mu daga wurinsa. Zai ai duk musulmi Qur'ani da hadisi ne, ba haka ba ne. Akwai wanda ko babu Qur'ani ko babu hadisi yana ɗauka addininsa, wani ma ga mafarki zai ɗauka, wani kuma shi ya ɗauki igiya ya shaƙe wuyansa ya miƙa ma wani, kamar yadda ake rataye raƙumi a miƙa a ja. Ka duk inda ya shi ne, ko ɗazu na ji wani na faɗin, wallahi in dai kana so, yana nan ma na kwafi shiga wayata, in dai kana son shehi, in mutum 1000 ka kashe, ka kashe banza, wallahi sai ka tai aljanna. To kaga wannan ina ya samu wannan? Shi ko daga hawa, daga son zuciya. To da yanzu kowa na ɗauka addininsa inda ya ga dama, sai zan mu muna buƙata a matsayin ahlus sunna muna muke ɗauka addinin mu. Qur'ani da hadisi bai isa, wannan magana ba ta isa, bayani. Kuma in dai muna da rai da laya ka karanta wannan littafi, to za ka fahimci lallai mu kanmu masu ce maka ahlus sunna muna da gyara wajen sanin ya kamata mu ɗauki addinin mu. To kuma matuƙar baka bi wannan tafarkin ba, to gwargwadon nisan ka da shi, gwargwadon nisan ka da sunna. In ko kai an shugaba Balalau, ko kai Sani Yahaya Jingir, ko kai an limamin Makka Sudaisi, to in dai ka kauce ma hanyar, to kai a wannan wurin ba ahlus sunna ba ne. Gwargwadon nisan ka, gwargwadon tahiyarka, gwargwadon kusancinka, gwargwadon tabbatarka. So wannan littafi littafi ne mai kyau wanda ya fito cikin shekarun 1990. Wannan bugu da gani kwafi ne aka yi, saboda kasuwanci sai aka cire duk da kwanan wata, shafin da yake ɗauke da bayanai na kwanan wata. 'Yan kasuwa haka suke, wanda cin amana ne, bai dace ba, bai dace ba. Kwafin kansa ya kamata sai an nemi izini. To mu ba yadda za mu yi, shi muka samu muka saya, ni ban ma gan shi ba sai yanzu. Mun tura kuɗi, an turo mana shi tun watan da ya wuce ko, sai yanzu nake ganin sa. Amma asalin kwafi na ne shi ne wanda Almuntadal Islami ta buga. Muntadal Islami wani ko in ce wani foundation ne na da'awa wanda mafi yawa 'yan ƙasar Saudiya suka kafa, mazaunan ƙasashen waje. Kun san idan kuna wata ƙasa kuna da wani nau'in haɗin kai. Me ake ce musu? Eh? 'Yan boko ya suke ce musu? Kamar 'yan Najeriya mazaunan Ingila me ake ce musu? Diaspora. To 'yan diaspora na Saudiya masu ilimi a cikin su suka kafa wannan foundation wanda yana shiga ƙasashen musulmi inda ke da raunin addini ya kai addini, inda ke da raunin ilimi ya kai ilimi, inda ke da raunin tattalin arziki ya kai tallafi. Da haka Muntada ta daɗe Najeriya, lokacin da aka samu September 11 sai suka rufe saboda jin tsoron abin da duniya take ciki. Amma sun yi masallatai, sun yi cibiyoyi, sun yi rijiyoyi, sun yi makarantu, sun buga littafai, sun yi ayyukan da'awa iri-iri. Mun yi hulɗa da su mai kyau, mun amfana. In ba ku manta ba, cikin shekarun 1990 kamar 95, 96 har zuwa 2000, 2001, kafin dai September 11, duk shekara sai mun zo mu yi mu'tamar a nan na Muntada. In ba ku manta, muka yi a City Campus, muka yi a Samarod, muka yi a Darud Dawa, ko muka yi daurori. To yanzu duk sun zama tarihi, amma abinda suka buga na littafai yana nan. To wannan yana cikin littafan da suka buga, wanda ya wallafa shi sunansa Ahmad ibn Abdurrahman As-Suwayyan. Ban zaton na san shi, amma da yawan malaman su na san su gaskiya, na yi hulɗa da su, yake mun yi zuwa Daurori na addini har a irin su Togo, Benin, Ghana da sauransu. To, ni dai littafin na sani, kuma yana da matuƙar muhimmanci. Can baya na yi ta muhadara wadda ta dogara gare shi. Ina tuno ta muhadara da na yi a masallacin Gwallaga lokacin Bauchi kenan, lokacin gwamnatin Yuguda. Muhadara awa guda ce cif, amma ka kan wannan littafin ce. Ba littafin kan a gabana, amma ka ce littafin ne na taƙaice. Profesa Salisu yau shi chairman na zama, ba zan manta ba. Lokaci yana shi kuma kwamishinan, a'a, ba lamuran addini suke cewa ko menene dai, yana program ɗin gyara kayanka. To ya gayyace ni wani taro na daban, sai na zo da wannan muhadara a masallacin Gwallaga. Littafin ya soma da tamhid. Zan ɗan baku ba takaitacce abin da littafin ya ƙunsa, sannan muga ko za mu iya soma muƙaddiman sa a yau. Ya fara da maganar tunanin ɗan adam da yadda yake kafa hujja tun zamanin jahiliya. Ko munan ƙasar muna da irin tamu jahiliyar da an kayo kafin zuwa addini. Sai an dogara ga tatsuniyoyi, an dogara ga almara, ko ba haka ba? Sannan ji da gani, wanda su ne manyan abubuwan da suke kawo idrak, kake gane abu da su, sai a yi tabbatinsu. Ko ya ko wanda zai ji ya ce bai ji ba, ya gani ya ce bai gani ba, saboda ya ƙi amfani da ƙwaƙwalwarsa da basirarsa. Sai bin son zuciya, bibiyar zato da sauransu. Don haka da addinin musulunci ya zo, sai ya tsaye ya ce komi kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ko bai kafa masa hujja, sai suka riƙa jayayya bil batil. Duk abin da annabi ya kawo sai su yi masa jayayya, amma ba jayayya ta gaskiya ba. Su kauce ma gaskiya, su riƙa izgili da Allah da manzon Allah. To da musulunci ya shimfiɗa karanta wasa, sai ya ba mu ƙa'idodi na ya za mu yi tunani. Ya gwada muna ilmi na da daraja, ba haka ɗan adam kai ya zauna bai yi karatu ba. Ya gwada muna mutum neman gaskiya yake yi. Ba ka ce a tun da iyaye na na yi, kaga yana cikin hujjojin jahiliya. Ko ba inna wajadna aba'ana, musulunci ce a'a. Awalau kanu la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Sannan musulunci ya ce ka a ƙirƙira magana a jingina ma Allah. Sannan musulunci ya ce mu riƙa nazari da duba ayoyin Allah mu amfana da su. Kaga duk wannan tsari ne na addinin musulunci na ɗan adam zai tunani. Duka wannan cikin shimfiɗar littafin ne. A cikin babobansa malamin ya yi babi guda biyu. A babi na farko sai ce zai faɗa mana Ahlus sunna ta ina suke ɗaukar bayani, ta ina suke ɗaukar addini, da me suke kafa hujja. Sai ka usul guda uku manya-manya. Asali na farko, in kun diba fihirisa za ku diba, fihirisa ce nake diba can ƙarshen littafi. Asali na farko, Ahlus sunna yana girmama nassi na shari'a. In an ce Allah ya ce, za ka tsaya cik. In an ce annabi ya ce, za ka tsaya cik. Sai ya kawo irin yadda magabata so kasance a wannan babi, kuma musamman da yadda suke girmama maganar manzo Allah sallallahu ba su ya tsallake ta. Kowa yi magana to ta annabi tana gaba gare ta. Asali na biyu shine Ahlus sunna suna dogaro ga ingantattar sunna, ba duk abin da an karwaito ba. Akwai har yau masu wa'azin da rabin wa'azinsu ingantattun nassoshi, rabi kuma rubabbu. To Ahlus sunna na gaskiya suna tsaya ga abin da kawai inganta. Asali na uku shine suna tsaye su tabbata yadda suka fahimci nassi haka yake, ingancin fahimtar nassi. To haka a nan suna da turaku guda huɗu. Na farko, suna dogaro ga ya sahabbai suka fahimci nassin nan, saboda sun yi mu kusa da shi, sun yi mu kusa da wanda ya faɗi nassin, da wanda ya zo da nassin. Almajiran manzo Allah ne, so ya fi kamata su fahimta. Sannan turke na biyu, dole sai an san larabci, tunda nassoshin da larabci suke.
Shigowar bobayi cikin musulunci, kama daga Farisa zuwa ga Rumawa, zuwa ga Turkawa, zuwa ga Habasha da sauran duniya irin tamu, waɗanda larabcin ba cikin jinin jikinsu yake ba, ya sa fahimtar wasu nassoshi ya samu matsala. Kuma yanzu haka in kana bibiyar yan bidi'a za ka wani lokaci daga yadda suka fahimci nassin ne larabci bai ishe su ba. To ga su da farfesoshi a harshen larabci, za ka cimma inda suka farfesoshin inda ake kama su da matsala shine alhawa. Inda duk kana da son zuciya, kana kallon abu sai ya ɓace maka. Wanda ya kamata ka fahimce shi. In ba haka ba, kana farfesan larabci misali, to abin mamaki ne a ce kana tawilin sifofin Allah, saboda larabcin da ka karanta ne, ba haka ba? So na farko, na biyu, turke na biyu shine dole ne za an fahimci larabci fahimta mai kyau don a gane ingancin fahimtar nassi. Na uku, ahlus sunna ba su ɗaukar nassi ƙwara guda su yi aiki da shi. Da haka babu da littafi suka yi da sun ga hadisi su ɗauka su yi, wannan tsari yan bidi'a ne. Ahlus sunna sukan ce duk ina nassoshi da suka zo a wannan babi su tattara su. In aka tattara su sai a fahimce su da kyau. Yanzu misali, duk matsalar khawarij matsala ce ta wa'id, duk matsalar murji'a matsala ce ta wa'ad. Alƙur'ani ya yi ta ƙyaci wanda ya kaza za mu azabta shi, wanda ya kaza zai je wuta, wani ma khalidan fiha, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Sai khawarij suka tsaya nan suka ce a duk wanda ya kabayar dan wuta ne kuma bai fita har abada. To su kuma zaka isko akwai ayoyin wa'ad, raja, targhib. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. Suka murji'a sai suka ɗauki nan kaɗai, suka ce an dai kana musulmi duk zunubin ka bai cuta maka. To ahlus sunna sai suka haɗa wannan da wannan, sai suka fito tsakiya suka ce mai aikata sabo ba a ce masa mumini kamili, ba a kuma ce masa kafiri. Fa huwa mu'minun bi imanihi fasiqun bi ismihi wa ma'siyatihi wa kabiratihi. Fala yu'ta al-ism al-mutlaq wa la yuslaba mutlaq al-ism. Baka bashi imani cikakke, baka kore masa imani 100%. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna bid'un wa sab'una shu'ba a'laha qawlu la ilaha. Kamar bishiya ce, don an sa reshe guda ta tashi aiki. To a wurin khawarij in ka yanki aswaki ga icce, icce ya tashi da sunan icce, ba icce ba ne. Kaga wannan shirme ne. To a kenan sai an tattara nassi. Na huɗu, duk abin da za su fahimta ga nassi sai sun ɗora shi kan maqasidu shari'a. Musulunci yana da manufofi, shari'a Allah tana da manufofi da tsare-tsare. Waɗannan manufofin duk wani hukuncin da za ka yi dole sai ya hau kansu. Shi yasa duk lokacin da tsanani ya zo sai ka ga Ahlus sunna sun kawo sauƙi, saboda tsanani bai cikin manufofin musulunci. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ma yuridu Allah ma yuridu Allah ma yuridu Allah liyaj'ala alaikum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyudhhiba ankum ar-rijs wa liyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun. To wannan shine tafarki Ahlus sunna. Sai ya dawo, to su kuma yan bid'a fa akwai abubuwa da dama da in dai mutum ba kan sunna yake ba, to labudda sai ka tarar da shi a cikin su. Don haka yadda ahlus sunna suna da tafarki na bin addini, haka su ma yan bid'a suna da tafarki, kuma suna da kamanceceniya tsakanin su. Shi yasa zaka tarar da duk lokacin da akwai rikici da ahlus sunna, yan bid'a suna ya haɗa kai. In babu rikici da ahlus sunna, to su kan su rarrabe suke. Haka ne ko ba ka ba? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Amma kuma dukkan su yadun wahida alaina ala ahli sunna. Su kuma a nan sai ya kawo usul.
waɗanda 'yan bid'a suka shahara da su guda uku. Asali na farko shine duk nassin da ya saba masu zuciya su ture shi suke kai tsaye. Akwai riwayoyi da ya kawo masu tsananin tada hankali, a ce wai musulmi ke su, ko da ke a da suke tada hankali, a yanzu da faila take ta girgiza, halara take ta girgiza, wasu abin muna ji su, amma a da wallahi abin tsoro ne. Yanzu mutum ya ce wallahi ko annabi ya faɗi maganar ka hankalin ɗauka wannan. To amma yanzu akwai wanda ya ce wallahi ko annabi ya ce mana kan bai mauludi, wallahi sai mun yi, domin menene? Alhurmatu aula min. Da kaga yanzu nan domin hujja ce zai kafa, aya ya kawo, hadisi ya kawo, wani shirme ne. To nan ake so ka gane me bambanci Ahlus sunna da ahlul bid'a wajen kafa hujja. Ahlus sunna bai irin wannan. Za ku ji wata ruwaya wadda ni dai a tarihi ni ban taɓa jin irin ta ba, ta wannan Amr ibn Ubayd al-Mu'tazili, wadda akwai wato jur'a, akwai tsananin wato yaji ga Allah da manzonsa a cikinta. To saboda haka shi dai ɗan bid'a nassi bai da wannan girman gare shi kamar yadda nassi ke da girma wurin Ahlus sunna. Saboda haka da ya saba masa ran shi, to ya sai da zai da shi, banke shi yake. Asali na biyu shine suna wasa da nassi, ko dai su kawo aya su tura hadisi, su ce ai hadisi ya ma saba ma aya ne, ai ba yadda za a yi magana ta inganta daga annabi kuma ta saba Qur'ani, don duk da wurin shi suke. Haka hadisi bai inganta ya saba ma dan uwansa hadisi ingantacce, don duk da wurin manzo Allah suke. To Ahlus sunna suna neman yadda za su sasanta tsakanin su, su haɗa hancin su tafi tare, kuma cikin sauƙi sai kaga sun ga abin ya tafi daidai. Amma su kuma sai su buga su, su yi watsi da su, ko kuma su ɗauki wata aya su ce wata aya ba su aiki da ita. To anan malami ya kawo misalai na khawarij, ya kawo na murji'a da sauransu. Sannan ƙiri-ƙiri ɗan bidiya in ya rasa hujja yana ƙago a bisa. Ko yanzu nan wallahi in kana sauraren, in kana bibiyar social media, akwai da yawa 'yan bid'ar da cikin magana nan zai kaga hadisi ya faɗi. Kai ka san wani hadisi babu shi, duk duniya babu shi, kuma za a same shi ba, don bai ma yi kama da maganar manzo Allah sallallahu, amma nan zai kago ta. Wata rana muna wurin sarkin musulmi, sai ya tambaye ni, ni ya tambaya wallahi, ya ce wa malam musulmi, yasa na ga in ana ɗawafi nan in an zo wajen hijiru, wajen me ake ce mashi, wajen Maqam Ibrahim, wuri sai ya matse ya matse, amma in an fito sai ya saki. Wallahi wannan malam muna ta sai fararak, wallahi sai kago hadisi. Na rantse da Allah dan wurin ne kaga hadisi. Wai ko ita Ka'aba ce ta roƙi Allah cewa me, ko Maqam Ibrahim ne addu'a, ko wani magana ne da ka sai yanzu yanzu ya kaga ta. Wallahi na kalli sarki, sarki ya kalle da muka yi shiru. Don me? Don gaskiyar magana wannan ka san ba cikin littafi yake ba. To wannan yana cikin tafarki yan bid'a ta ba su jin kunyar su manzo Allah tun da dai, kuma har yanzu haka ake. Za ku gani zai kawo hujjoji a littafin. Wannan yana karanta muku firisa ne kawai na littafin. Sannan cikin wasan da suke da nassi akwai ɓoyewa, akwai canzawa. An san hadisi amma ba za a kawo maka shi ba. Shi ku kajin da Ahlus sunna suka bambanta, in dai nassi ya inganta, ko da suna da wata fahimta gare wadda kai ba taka bace, za su kawo shi. Ba su ɓoyin nassi, don duk suna nasoshi suna da girma gare su. Ko kuma su canza bai lafazi, kamar yadda aka ce ma Yahudawa kulu hittatun, suka ce hintatun, suka ƙara nunin go nunul Yahudi wala mujahmiyin huma ne mai ne ibn Qayyim yake a cikin nuniyar kuma fi kitabillahi za'idatani. Ko kuma in ba za a canza lafazin ba, Da gangan fa akwai har wanda ya ce ni da akwai yadda zan yi, wallahi da na goge wasu a cikin Qur'ani iri-iri fa za ku ga ruwayan. To wanda bata gogo ba sai a canza, sai a yi taharifin ta. Wa kallama Allahu Musa taklima, suka ce ai Allahu maf'ulun bihi ne, Musa shine fa'il, Musa shi ya ma Allah magana. To ne wannan ce to sai Allah ya yi mai, tunda ba su yadda Allah na ji ba, haka ke sun tabbatar da Allah ya jiya in Musa ya magana. To malamai ba ka suke sai suka ce to mu koma ga ɗaya ayar. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Shi ma ga gyara shi. Akwai inda Imam Zahabi ya kama gana wani ɗan bid'a ya ce wallahi Ahlus sunna da sun bar hadisai guda shida da sun zauna lafiya. Sai ce a wurinka kenan. Su ma khawarij za su ce da mun dan bar ɗan 120 da mun zauna lafiya. Su ma ƴan shi'a za su ce da mun bar duk hadisan sahabbai da mun zauna lafiya. Su ma kuma ya ta kawo bidiyoyi ya ce to duk ba za mu bi gurin ku ba, ba za mu bi son zuciyar ku ba. To canza lafazi ko canza ma'anar nassi yana cikin manya-manyan alamomin ko kuma hanyoyin da 'yan bid'a suke ta'amuli da nassoshi wajen kafa hujja da su. Saboda haka za ka ji ya kawo abin da kai ka san bid'a ne, amma kuma zai kafa hujja da nassi ya kare shi, alhalin ya canza nassin kai baka sani ba. Daga cikin abin da 'yan shi'a suka shahara da shi, tadlisi. Sai a ɗauko hadisi cikin man la yahduruhu al-faqih nasu, ko a ɗauko hadisi cikin Biharul Anwar nasu, sai ce ka yana da cikin Bukhari da to sai su ɗebo duk shirmin da a cikin nasu ce to ai ma hadisi yana da cikin Bukhari. Yanzu misali hadisin man kuntu maulahu fa Aliyu maula, kaga cikin Bukhari, cikin abin asiya yake gaba ɗaya. To amma kun ji kasa ɗin tatsuniyar Gadir, kun ji yadda Imamu Zakzaki ya karanta shi wata shekara ko kaset uku ana karatun hadisi guda. To duk wata shirire ta ko ta ƙarya da kaɗai sai yana na cikin Bukhari fa. Saboda me? Saboda asalin hadisin na gaskiyar yana cikin Bukhari, amma ƙari-ƙarin da aka yi masa ba. Haka Ibnu Jarir at-Tabari suna yawan yi masa ƙarya saboda suna da wani Ibnu Jarir nasu, sunansu guda Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, shi ma Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, wannan hannun dama wannan hannun hagu, wannan aljihun gaba wannan aljihun baya. Sai su ɗauki ruwayoyin shi sai su ce maka ai Ibnu Jarir ne fa, kai Ahlus sunna Ibnu Jarir da ka sani sai ka ɗauka naka ne. To duk wannan yana cikin nau'o'in dabaru da suke, wanda zai nuna maka ba addinin ne tsakanin da Allah suke ba, son zuciya ne. To sai ya kawo cewa sukan canza lafazi, sukan kuma canza ma'ana lafazin na nan, sannan sukan ɗauki dalili daga inda yake sukan shi wani wuri. Idan kana son ka san tafarki Ahlus sunna game da hadisai, ka riƙa kallon a wani babi suka zo. Yanzu misali duk ayoyin istiwa'i ba tawili suke musu ba. To hadisan istiwa'i ka duba sai al-Bukhari a wani babi suka zo, ni Bukhari ya sa musu. Sai ka ga a nan ne zaka gane ga babin da abin yake, sai su ɗauke shi su kai shi wani babi na daban ba inda yake ba. Za ku ga wannan a cikin karatu insha Allah idan muka zo. Sannan ya kawo cewa su 'yan bid'a ba dogaro suke ga nassi ba, ba dogaro suke ga nassi ba, a'a, ratayuwa suke gare shi. Ma'ana sun riga sun tsaye da ra'ayinsu, nemo suke wani nassi zai ba mu kariya ya ce mun yi daidai. Shi ko Ahlus sunna neman yake nassi ya faɗa mai ina zabi, me daidai, me zan fahimta, me zan kudurta, me zan aikata. Akwai bambanci ko babu bambanci? Mutumin da ya ce shi abin da nassi ya zo da shi zai aiki da shi, kaga ranar mun ce da a ni nawa aiki sai na samu nassin da ya tabbatar da shi. Akwai wani littafi da ya sharhin Sunan Abi Dawud kan mazhabar Hanafiya. A cikin muƙaddimar sai ke cewa Za mu yi sharhin wannan littafi mai daraja mai albarka. Za mu faɗi duk hujjojin da suka yi daidai da Abu Hanifa, wanda ba su yi daidai ba ko mu raunana su ko mu juya su. Babu wani kara ɓaro-ɓaro. Inda ba su yi daidai da ra'ayin Abu Hanifa ba, to ko mu juya su, ma'ana mu yi tawilin su, ko mu yi jifa da su. To kaga banda ba gaskiya yake nema ba. Yace kuma daga cikin tafarkin su na wasa da nassi shine suna ta ba su karɓa hadisi sai mutawatir, ba su karɓa hadisul ahad. Wannan matsala ce da in mun zo kanta Allah so za mu yi shari mai kyau saboda muhimmancinta. Da ce a Najeriya ma muna da wani jagora na bid'a wanda kuma gidan sunna ya fito, shi ma yana tutiya akan wannan, ta ba a karɓa ahadisul ahad. Shi annabin shi guda nawa ne ya zo mana? To da nan an fara ahad. Kun san abin da ahadisul ahad, mutum uku su rawaito hadisi ko mutum biyar ko mutum takwas, duk ba za a karɓa ba, sai ya zan mutawatir wanda ba a san iyaka adadin masu shi ba. In ka ce haka, me za ka bari cikin addini? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aiki Mu'azu zuwa Yaman ya karantar da mutane, mutane ba sun dawo da suka ce sai an turo jama'a da yawa. Ko Madina da ya turo musu Mus'ab, shi kada ya turo shi. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum guda ne. In ka ce ba karɓar labarin mutum guda, da gare shi zaka fara. Ah, to ai shi masumi ne. To shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne suka kawo masa labari ya karɓa. To da haka matsala ce babba wadda da ita an rusa kusan 90% na addini. Don mutawatir bai kai 10% ba cikin addini. Shi kan Qur'ani mutawatir ne, amma sauran nassoshi mutawatir a cikin su kalilan ne. Amma duk mutumin da an yadda da addininsa, da mutuncinsa, da iliminsa, to iya kawo magana ana karɓa. Sai in akwai dalilin da zai sa a ce ba haka take ba, tunda ɗan adam ne mai kuskure. To a nan sai suka raba suka ce ai shi mutawatir shi yake amfani da ilimi, ahad yana amfanar da zato. Karan duk addinin da muke zato ne muke yi. To in ko zato ne, zato ne mai kyau, domin duk rayuwa kan zato ta ginu. Na sha baku wannan misali. To ai dukkan munan zaton za mu iso lahiya mun ka tauna. Amma akwai mai yaƙinin zai iso nan lahiya, yanzu akwai mai yaƙinin zai isa gidansa lafiya, sai ka fasa tafiya. To in rayuwa ta ginu akan zato irin wannan, shi ake cewa azzannu rajih, don bi da addini ba zai ginu akan sa ba. Yanzu misali, kana kotu, kai ne alƙali, mutane biyu suka yi husuma suka zo, wanda ya ci memory ga wannan, wallahi ya yi mini sata, ka ganyan. Akwai tsarin da shari'a ta ce ko? Sai ka bi ka yanke hukunci, ka ɗauki abu ka ba wannan. Shi kenan yaƙini ta tabbata nasa ne? To in ba nasa ba ne, ka yi laifi? Ka yi laifi. Saboda ka yi aiki da zato mai rinjaye. Shi na nan sarsa suke ce indakum tahtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjati min ba'd. Mun yi wannan magana kar sahabban annabi. Wannan yana cikin tafarkin yan bid'a. Suna ƙaurace ma tafarkin magabata. Sannan suna bin mutashabihat. Shi ya ce suna da jahilta harshen larabci. Idan ka bibi turakun bid'a, duk inda wata bid'a take zaka isko lallai akwai dolgen larabci a ciki. Yasa aksarin bid'o'in, ko in ce dukkan bid'o'in ba Madina an ka kago su ba, inda larabci yake an ka kago su ba. Mafi girman bid'o'in da suka faru a duniya sun faru ne a Iraq, a Kufa da Basra, inda larabci yake da rauni a wancan lokaci. Amma inda yake da ƙarfi a Sham da Yaman da Jazira, to akwai ƙarancin bayyana bid'a. To waɗanda suka bayyana bid'a a waɗannan garuruwan su ma ba larabawan ne 'yan asali ba. Yanzu duk bidiyoyin kowace ka bi, yanzu in ka binciki Jahm ibn Safwan, in ka binciki Al-Ja'd ibn Dirham, in ka duk bayyana wanda suka kawo bid'a, su Amr ibn Ubaid, su Jahiz, duk zaka tar ba larabawa ba ne. Shigowa addini suka yi, sai suka shigo da khalfiyat, suka shigo da irin tunaninsu na yarensu, suka fassara addini da shi. Shin kun san nan ƙasa a yi lokacin da kamancin kalma ake fassara nassi?
Na baku labarin da ce wasasa bai za ka halkalinin wa shiddatan, ya ce rabon gado yana, ya ce a kasa su shidda cikin 20 ne ya raba gado, a kasa su shidda. Limamin ƙauye ne ka ce to mamma ya rasu ya bar ɗiya uku, sai ce ga rabon su nan cikin 20 ne. Wasasa bai za ka halkalinan wa shiddatan, a kasa su shidda, su uku kowa shi ɗau guda, ni guda, sarki guda, magajin gari guda. Gado ya rabu ko bai rabu ba? Linan wa shiddatan, na ya tsaya ga shiddatan, shidda ya kawo shidda. To akwai jahiltar larabci ga yan bidi'a. To abinda zai baka mamaki, wani zai san larabci kuma ya shiga bidi'a, to kai shi kuma son zuciya ke matsala, shine matsalar shi, shine matsalar shi. Amma idan za a zaunar da shi to za a ƙure shi. To asali na uku, kaga ya kawo asulai yan bidi'a. Na farko, ture duk nassin da ya saba masauransu. Na biyu, wasa da nassi, to shine shirin. Na uku, ya ce sun kago wasu tuwasu daban sun jingina ga addini. Misali, a biyar shehunnai, ka zauna gaban shehi kamar gawa gaban mai wankanta, duk abin da ya ce shi ne. Kaga wannan ba tushe ne addini ba. Ya yi bayani mai tsawo kan wannan. Sannan suka kago na da ke ce ma kashfi. Eh, an yi ma wani kashfi. Za ka kawo hadisi a ɗora shi kan gadon hiɗa hadisai na ilimi, a ce wannan hadisi ƙarya ne saboda ga dalili na ɗaya, ga na biyu, duk sai ka ƙare, sai ce ai an mini kashfi, na ga manzo Allah ƙarya, wannan abinci ya gaskiya ne, shi ya faɗi magana. Kaga baka da yadda za ka yi da shi, ya ture ka. Ta ai yanzu yanzu nan inda kake zaune nan hadar ya tashi, na zo na tambaye shi hadisi ne, ce lalle gaba ne annabi ya faɗe shi. An yi masa kashfi ko ilhami. Ilhama in dai ba annabi an kai mai ta ba ta zama hujja addini. Ko lalle ilhama gaskiya ce, ce Allah na jefa ma wani ɗan adam wani abu cikin ransa ya bayyana gaskiya. Akwai abin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi ya kira shi firasatul mu'min. Mumini ya hango abu. Yanzu kun ga Sheikh Albani Zari, Allah ya gafarta mishi, wasu kasoshi aka yanko yanzu sai kai tsammanin shekaran jiya banda je ko yau ne ma ya faɗe shi. Ya hango wani abu da attafe, firasatul mumin kenan. Ya yi calculation, kaza zai faru in an yi kaza, kuma sai ya faru. To wannan gaskiya ne, amma firasa kowa ba ta zama hujja addini sai in abu ya tabbata. Da haka baka ce mana ai ni na gano ma cewa alƙiblan nan ma duk ta Najeriya ba daidai take ba, ni ai min kashfi na gano Ka'aba yamma take, kuma musulmi su bi ka ba haka. Sai na ƙarshe shine faifayewa wajen amfani da hankali. Ahlus sunna sun yadda da hankali tunda su yadda da ilimi, kuma ilimi da me ake yi ne? Da hankali ake yi ne. Kuma sun yadda cewa hankali na fahimtar addini. In fact, cikin aƙida Ahlus sunna, cikin ƙudurin Ahlus sunna shine cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi a daidai da hankali. Duk wanda ya gaba ya mai daidai bai te ya te kware a duba kwakwalwar shi, shi yadda matsala. Amma magana Annabi daidai take. Shine Ibnu Taymiya ya littafi wajen mujalladi ko ya kai 9 ne, na da darbe na littafi, ina ja kai mujalladi 9, sunan shi Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql. Na yi lokacin da kullum shiga laburare a Madina shi nake karanta Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql. Bai yiwa hankali ya saba mana nasi. Kuma duk inda ake ta wannan nasi ya saba hankali, ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, jira, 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 ga inda ya daidai da hankali. To su kuma yan bid'a sai suka wuce gona da iri wajen amfani da hankali. Don haka ko da Annabi sallallahu alaihi ya faɗi abu ƙarshe ce amma wannan bai daidai da hankali naka ku banda shi Annabi ba sahabi ne ya rawaito hadisin nan ba, Shi ma hukaci ne. Banda sabin ba tabi ya ruwaito da gare shi ba, shi ba tabi'in ba hukaci ne. Shi tabi'in ba karanta da tabi ne ba, ba makaranta ce ta rubuta, duk ba hukata ne. Sai kai yanzu kai hankalin gano wannan ya saba hankali. To duka waɗannan abubuwan da kuka ji na faɗi yanzu khulasa ce, amma za ku ji cikakken bayani a cikin littafin Allah ya so. Ina fatan yanzu kun gamsu da littafin, ya kamata a karanta shi. Haka ne ko ba haka ba? Amma tunda ba mu fara da wuri ba, sai mu dakata akan wannan muƙaddimin man barta sai sati mai zuwa in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa. Sati mai zuwa Laraba nawa ga wata za ta kama? 8. To insha Allah ina nan, 15 ma ina nan. Sai 22 ku yi haƙuri ku bar mu mutanen Kano. Eh, za ka darasi uku jere in Allah ya so za mu yi su. Mun tsallake na 22 Kano, Jega, Kaduna, duk dai ba duk ba Laraba ne ba. Kebbi duk ba Laraba ne. Karatun ku ya tsira insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ina ba da shawarar kowa ya kware mallaki littafin nan wanda na kawo guda nawa ne? Guda 50. Na ce a sai da shi a rabin kuɗin da muka so. Mun shi 3,000 a Kano ba da kuɗin ɗauka ba, amma za ku sai shi akan 1,500. Wanda ke so bayan haka nan su aika kuɗin su a sayo musu. Wa sallallahu wa sallam baraka. Ya ƙare ko? Hadda ni ban samu ba. A'a, ni ina da shi cikin iPad ɗita amshi. To na ba ku dama in ana buƙatar ƙari a koma haɗa wannan kuɗin da aka tara, a koma sauwa, a koma sai da shi a rabin kuɗi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.